Bari mu komo zuwa ga babban malaminmu a Sheikh Aliyu Rashid Makarfi. Algatu mala, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa cikin shirin wa'azin Juma'a. Malam, to bismillah, ka ji kamar da ne gabatarwa.
To, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin kowa da komi. Tare da gabatar da salati ga shugaban halittar Allah ga baki ɗayanta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ran tashin alƙiyama. Ya Allah, ka sa da mu a ciki.
Amin. Amin.
Bayan haka, na godiya ƙwarai da gaske da Allah subhanahu wata'ala ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci mai albarka domin sake haɗuwa a wannan karo da gabatar da waɗannan wato nasihohi ko kuma wannan darasi da shi Sardauna yake gabatarwa, kuma muna fatan Allah ka taimake mu.
Amin ya Allah.
Malam ya nemi amma mutane tsokaci kaɗan dangane da wato tausayin Ubangiji da jin kansa da kyautatawarsa zuwa ga bayi. Domin shi matakin kyautatawa na ƙauna da soyayya ya ƙare akan tausayi ne.
Na'am.
Shi yasa Ubangiji a cikin tsarin halittarsa ya wadatu da komai. Sai Ubangiji ya gamsu da cewar shi a kankin kansa Allah ya fi komai tausayi.
Na'am.
Da ya zaɓi halittarsa sai ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sai ya bashi halayen da suka fi kowanne kyau. Wanda Allah ke cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. To in ko kana son ka kalli ya rayuwar zaka yi ta duniya, in dai darasi kake so ka ɗauka, ka gane abin da ake so a yi mai kyau, to sai ka duba rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dan shi zai karanta da mu ya Allah ke tausayin bayi.
Na'am.
Shi bawa wani in ka saba masa, shi yasa ko da mutum ne ya mutu, mana shimfiɗa ta farko, aka ce akwai haƙƙi guda biyu da ake biyan shi. Ana bin shi bashi kala biyu ne, akwai bashin Allah, akwai bashin mutum. Sai a ce shekarar shi 9 bai ba da zakka ba, kuma yana da kuɗin zakka, kaga haƙƙin Allah ne. Sai kuma a ce ya ci bashin mutane wane da wane, wane da wane. Sai malamai suka ce wane ne ya kamata a fara biya bashi? Bashin Allah za a biya ko bashin wani? Sai aka ce Allah na gaba da komai, amma a biya mutane domin shi Allah na da tausayi, zai iya yafewa. In aka biya bashin ba a samu wancan ba, an ɗauki.
Na'am.
Saboda ɗan adam na iya cewa ko da uwarsa ɗaya ubansa ɗaya, idan rashin tausayin ya motsa yana iya cewa ko kabarinsa na cin wuta ban yafewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To amma shi Allah yana rufa bawa asiri, sai ka yi ɓanna sai ya rufe ta. To abin da nake so jama'a su fahimta a nan, akwai hadisul qudsi wanda ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda Allah ya ce Annabi Dauda, ya ce ya Dauda, ka so ni, ka so mai sona, ka sanya soyayya ta a cikin bayi. Annabi Dauda na san Allah, Annabi Dauda na san mai san Allah, amma ya ce ya Allah, ya zan yi sanya soyayya ka a cikin bayinka? Ya ce ka ambace ni da kyakkyawan ambato, ka gaya masa kirki na da tausayi. Ka ce Allah shi ke yin kaza. Yanzu ka gama karanta aya, Allah shi ke yin kaza, Allah shi ke yin kaza, su gane. Sai misali sai ka ce da su wallahi Allahu allazi khalaqa samawati wal ard, shi hadisa mai da kasai, wa anzala minas sama'i ma'a, shi ke sauka da ruwa daga sama, wa ahya bil arda ba'da mautiha, ya raya kasa bayan ta mutu, wa sakara lakum al fulka fil bahri litajra bi amrihi, ya tafi yadda muku jirgi ku ɗauki kayan da ba za ku iya tafiya ba a cikin ruwa, wa sakara lakum anhar, ya hore muku koramu ku yi noma ku yi kai da komai da su. Allah ya ce wa sakara lakum shamsa wal qamara da'ibaini, ya ba ku rana da wata wacce ba ta taba gajiya wajen kaiwa da komowanta. Wa sakara lakum laila wan nahar, ya ba ku wannan duhun da haske dan ku rayu ku huta kuma. Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, shi ke zuwa muku da duk abin da kuka roƙe shi saboda tausayin Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku ti da Allah neman kaza, Allah neman kaza, Allah neman kaza, wallahi ba za ku iya ba. Amma sai ce innal insana, lalle shi mutum la zulumul kafar, mai yawan zalunta kansa ne, saboda butulci yana manta wanda ya masa wannan ni'imar. Shi yasa kaga dan adam yana iya cewa wani ban yafe masa ba, shi kuma Allah ya ce na yafe masa. Ibn Qayyim al-Jawzi ya ce in kaga mutum yana cikin zunubi ko yana cikin laifi, kada ka rinka yaɗa shi ko kai farin ciki, ya mai addu'a Allah ya sa ya rabu, kai sai ka koma cikin zunubin. Shi in Allah ya ga dama bawansa ne sai ya ce na yafe masa. Saboda faɗin shugaban halitta Allah ga baki ɗayanta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah yana tausayin bawa fiye da yadda uwa take tausayin ɗanta. Wannan ko yaƙi aka dawo a wata nahiya da Sayyidina Ali ya sa aka yi nasara akan tafiya cikin ƙarfin Ubangiji. Aka tara mata nan, aka tsara maza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tako da kafa wacce tafi kowace albarka, ya zo ya duba kamamman yaƙin.
Sai ya tadda wata mace ta kasa zama, ta leƙa nan, ta tsuguna nan, ta zagayo nan. Bai magana ba, sahabbai ba su yi magana ba saboda da'a. Shi yasa ka ji duk lokacin zamu yi manzon Allah salati sai mun yabe su. Sai ya ga wata mata, ashe lokacin da aka kamo ta tana shayar da jinjiri, kuma jinjirin ɗan ƙarami ne. Sai ta hangi ɗanta na rarrafe, da ta ɗauko ɗan tun daga tsaye ta ɗaga nono ta kara mashi, tabbatar ɗanta ne, sai ta fashe da kuka saboda daɗi.
Na'am.
Manzon Allah ya tambaye sahabbai, ya ce da su, tsakaninku da Allah kuna tsammanin akwai ranar da wannan matar za ta ɗauki ɗan nan da ta haifa ta sa shi a wuta da hankalin? Suka ce babu ya manzon Allah. Ya ce wallahi, sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi duk abin da Allah ya halitta ba wanda ya san Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Ya ce wallahi ina rantse muku da Allah, Ubangiji yana tausayin bawa fiye da yadda wannan uwa take tausayin ɗan nan da ta ɗauka. Kaga uwa da tausayin ɗa, amma Allah na tausayin bawa. Allah baya nufin kowa da sharri, baya nufin kowa da mugunta, baya nufin kowa ya faɗa wahala. Allah na tausasa mana abubuwa na rayuwa waɗanda za mu samu sauƙin su. Ni na gani da idanuna malam. Mun taso daga wani birni ana ce mai Makarfi, ina tsammanin ai ka san birnin. Za mu dawo Zaria, na tadda wani hatsarin mota. Allah kada ka maimaita mana gani irin wannan.
Inna lillahi.
Wata mata an goyo ta a baya mashin, wani mai mota ya ƙwace, suka haɗu da matar, saman gwiwa ta nan har ƙasar ya tsage, ɓargo na zuba, jini na zuba.
Inna lillahi.
Duk wanda ya zo ya tsaya, ko mace ko namiji, ko mai hankali ko mara tunani, wallahi ya tsaya sai ya kuka saboda yadda matan nan take.
Inna lillahi.
Amma bari ka ji in gaya maka wannan magana, nake duba wancan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk halin da matan nan take ciki, wallahi ba cire yarta daga nono ba.
Inna lillahi.
Duk wannan bala'i da take ciki, kowa ya zo ganta yana kuka, amma yarta tana jikin nono, kuma idanunta babu hawaye saboda masifar take damunta. Amma na imani har ga Allah, da za a tsinke wannan yar a jikinta, to da za ta fita dawo cikin hayyacinta kuma za ta rikice wa mutane. To amma manzon Allah sallama ya ce duk wannan abin da take yi, wallahi Allah ya fi tausayin mu akan wannan. To kaga Allah na tausayin bayi. Shi yasa a tsarin halittarsa sai ya sanyo kyautatawa, sai ya yi afuwa. Ya ce duk ababen da yake faruwa a ku, kamar wannan masifin da suke damun duniya, ai ya ce fa bima kasabat aydikum, saboda ababen da hannayen ku su aikata ne. Amma sai Allah ya ce waye afu an kasir, dan ma yana afuwa akan abubuwa da yawa. Allah mai yafiya ne. Sai ya duba ya ce kai, a tausayin Ubangiji, ga wancan ya ballo bala'i, ga wancan ya kira rigima, ga wancan ya kira masifa, amma kuma ga wani bawa na can bai ma san abin da aka yi ba, amma duk bari su ci arzikin wancan saboda tausayin Ubangiji, dan yana yafa abubuwa da dama. Shi yasa kaga abubuwa tana cikin ƙarƙashin tausayi, kyautatawa tana tausayi, yafiya tana cikin tausayi, gafara tana cikin tausayi, jin kai yana cikin tausayi, sutura a rufa ma asiri mutum yayi zunubi, tausayin Ubangiji ne. Shi yasa kaji ana ambatan tashin kiyama da sunaye har 82 ko 84.
Na'am.
A cikin sunanta akwai yawma tubula sara'ir. Allah ka rufa mana asiri wannan rana, ranar da ake yin tonan asiri.
Amin ya Allah.
Shi yasa Allah ke nanata mana mu yi abu mai kyau a duniya. Yawma tubula sara'ir ita ce ranar tonan asiri. Fama lahu min quwwati wala nasir. Wancan mutumin da Allah ya tsaga halittarsa daga digon mani tsakanin gadon baya zuwa nan kafin ƙirji, namiji ya fito daga baya, mani mace ya fito daga ƙirji, su haɗu, Allah ya kwaba halitta ya faɗi da shi yake yi. Sai ya ce to duk na raya shi, akwai ran da zan mai hisabi, ran da za a yi duk abin da aka yi shi a ɓoye za a fito da shi fili. Mu shi yasa muke addu'a da tausayin Allah, muke roƙonsa ya tausaya mana, ya rufa mana asirin wannan ranar.
Amin ya Allah.
Domin wani malami ya taɓa faɗin wata magana, kuma ba ya faɗa ba dan yana zunubi. Sai ya ce abin da nake so in nuna muku shine da kun san abin da nake aikata bai ba za ku bi ni sallah ba.
Shi malami ke faɗa.
Shi malamin saboda tsabar tawali'u, shi yana ganin shi mai zunubi ne.
Eh.
Da matar shi da 'ya'yan shi da abokansa da duk wanda suke mu'amala da shi sun ce wallahi ba san wani abu da yake yi ko suke zargin shi da shi ba. Amma shi yana so ya nuna mutane shi fa ba wai ya cika ba ne. Don haka abin da yake so in nuna mana, Allah dai yana mana waɗannan rahama ne ƙarƙashin tausayinsa, saboda ya ɓoye mana abubuwa. Shi zaka duba ga yadda yake aje mahaifa. Wallahi cikin mahaifa in ba da tausayin Allah an aje abu ba zai zauna ba saboda zafinsa. Amma sai ya aje mala'iku don tausayi. Ka duba yadda yake aje kwai, ka duba yake aje abubuwa a kwansansu, ka duba yadda yake magyaɗa don mu amfana da ita. Idan aka sa ta ta yi ƙwaya a cikin ƙasa, sai ya fitar da ƙwansanta, sai ya sai 'ya'yan a ciki, sai ya lulluɓe su da wata fata saboda tausaya bayi za su amfana da ita. Kaga Ubangiji kenan. Shi yasa an ka kira dan adam wanda bai sani ba, ka ce da shi bai san tasirin Allah ba, shi in bai san Allah ba ma, in ka ce da shi ya baka labarin gida an bai taba ganin ta ba, wallahi ba za ka hada ba. Wani shi sai ma a kwalba yake sayan ta a shago, an bare, an murje, an hure ta, an sa ta a ciki. To shi mai ganta a nan ba gida ba ce. Kaga wanda aka shuka a gabansa da wanda aka tsinka a gabansa da wanda aka nome a gabansa, Da wanda aka ciro ta a gabansa da wanda aka bare aka shanya aka soya, ba za ka haɗa ilimin su ɗaya ba.
Na'am.
Shi yasa wanda bai san tausayin Ubangiji ba, ba zai kyautata ma Allah zato ba. Wancan hadisi na Annabi Dawuda da ya ce ya zan gaya ma bayina, bai kare ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum na tashin alkiyama. Za a zo da shi gaban Allah da tashin alkiyama yana kuka, Allah kada ka same wannan kukan.
Amin ya Allah.
Cikin damuwa ya ce a kai shi wutar jahannama, yayi laifi da yawa. To kukan da yake zai yawa, sai Allah ya ce ku dakatar da bawan nan a tambaye shi. Ta harshen mala'iku su tambaye shi ce kukan me kake? Ya ce wallahi na san neman Allah laifuka masu yawa a duniya, amma abin da yake damuna shine ban san cewar zan zo lahira Ubangiji min azaba ba. Ni har na gama rayuwata a duniya ina saban Allah, ni tausayin Allah na sani, ban san Ubangiji na da zafi a haka ba.
Inna lillahi.
Ban taba sare zan zo lahira Ubangiji ya ce ai min azaba ba, dan na san Allah na tausayin bayi. Faɗin wannan sai Allah ya ce to na share mai wata damuwa, ku juye da shi zuwa ga gidan aljanna. Wa yanqalibu ila ahlihi masarura, sai a juye da shi zuwa ga iyalansa na aljanna wanda ba karewa.
Masarura.
Ka san iyalan na duniya, matan na iya mutuwa, tana iya fita, tana iya yaji, can duk ba a waɗannan maganar ce fa ni kaga ai akwai tashin hankali.
Akwai tashin.
To lahira babu wannan matsalar. To sai Allah ya ce a juye da shi. Wannan tausayin Allah ne ake nuna mana. Ubangiji na tausayin bayi, yana dafa musu asiri. Mutane da yawa suna laifuka, wani ya zo masallaci ya gina muku masallaci, amma da za a gaya muku kuɗin da ya gina muku masallacin, duk masu sallah a wurin za su ce ba za su yi sallah ba, za su karɓa ba. Amma shi Ubangiji na tausayin bawa, sai ya rufe asiri dan me ma mutum sutura kada ya tona ka a fili. To shi wannan mai tausayi ke wannan. Shi yasa kaga a ɗabi'a da siffofi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, juba hadisi na Shaddadu bin Ausin wanda Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah sallama ya ce Allah haƙiƙa Ubangiji ya hukunta yin kyautatawa akan komai. In za ku kisa, Allah ya ce ku kyautata kisa, domin ka san annafsu bin nafsi a maganar kitali, wanda ya kashe wani a maganar kisasi a kashe shi. To Allah ya ce idan an kama wani za a yi mai hukuncin kisa. Allah ya ce kada ku yi mai rashin tausayi, ku kyautata wajen kisan, domin wanda suke kallo sun san dai an aika da shi lahira, amma sun san cewa ku ba azzalimai ba ne, kuna tausayawa. Yace idan za ku yanka dabba ko raƙumi ko saniya ko shanu ko akuya ko za ku yanka kaza, Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ku kyautata yankan, ku tausaya musu. Har manzo Allah sama ya gaya mana cewar ku wasa wukarku ta yi kaifi domin zuwa ɗaya ku dawo, kada ku kai ku komo suna jin wannan zafin. Allah na tausayin abin da ya halitta. To sai ka samu wata ɗabi'a ta ɗan adam, in ka gani sai ka ji kamar wani ɗan adam ɗin bai san ka'idar wanda ya kafa mashi wannan ka'idar ba. Allah shi gafarta malam. Daga abin da nake so in daɗa nuna mana ka ji, akwai ɗabi'u da ya kamata mu ɗin nan mu kalle su, za ka gane tausayin Allah tausayi ne. Wani soja ya bani labari ko sati biyu ba ba, ya ce sun je Sambisa, ba jihar Borno ba ne?
Borno ce.
Suna operation ɗin aikin gano inda 'yan Boko Haram suke a lunguna. Da suka shigo wani sarƙaƙin lungu a cikin daji, sai suka tadda wani yaro ɗan ƙanƙani, ɗan shekara 1 ko ƙasa da shekara 1 yana rarrafe.
Inna lillahi wa
Ya fito yana rarrafe, yana ta yawo, ya ci ƙasa nan, ya tsinki wannan ganyen ya sa a baki.
Inna lillahi.
To sai hankalinsa ya tashi. Sai suka je duk yadda aka yi, tunda kaga yaro a nan akwai wani mutane a nan da suka ɓoye. Suka ɗauki dabarun yaƙin su irin na sojoji, suka koma baya suka ɓoye. Da ƙarshe suka ga yaron ya gangara ya tafi wani rami. Da suka ga yaron ya shiga ramin, sai suka ɗauki matakin da za su yi a hangen nesa su gane duk wurin ne.
Na'am.
Sai suka nufo dai ramin kawai dai, tunda aiki ya kama su. Da suka zo suka tadda uwar yaron ta mutu a cikin ramin.
Inna lillahi.
Mahaifiyarsa.
Inna lillahi.
Gangar jikinta daga kwankwasanta nan zuwa ƙasa ya riɓe.
Inna lillahi.
Amma daga nan mararta zuwa sama bai riɓe ba, kuma ga nonon baya isarsa, Ubangiji ya hana nonon ya ƙare saboda yaron kwanansa bai ƙare ba, Allah na tausayinsa. Sai ya tsotsi nonon, sai ya tsotsi nonon, sai ya ji bai ƙoshi ba. In bacci ya kama sai ya kwanta jikin uwar ya kukan shi ya gaji, sai ya fito ya ci ƙasa ya ci ganye ya koma ya sha nonon. Soja ya ce shi tun daga nan ya ji ga baki ɗaya duniya ta fice mishi, ya tsorata. Na ce to Allah ne ya tausaya ma yaron ba kuma san abin da Allah ya aje a gaba da zai yi ba. Suka ɗauko shi suka taho da shi yanzu, ba wanda ya san yadda zai raya shi don Allah ne, ba wanda ya san yadda yake, ba a san kwana nawa ta yi a wurin ba, kuma sun taho da yaron lafiya lau, amma uwar ta mutu a cikin ramin. To ka duba irin wannan musiba, ya kamata dan adam ya gane cewa Ubangiji na tausayin bawa. Malam, in dan adam yake da dan adam zai duba wannan tsarin da Allah ya dora mu. Kaga ruwan sama da ake yi, duk wani abu da muke rayuwa Allah ya riƙe shi a hannunsa na wajibi. Abin da ba na wajibi ba shine dan adam kawai Allah ke danka masa, kamar wannan waya hannun.
Kamar talabijin ɗin da ake kallo, ai duk iyayenmu da kakanninmu ba su yi rayuwa da su ba, kuma sun rayu ɗin fiye ma da rayuwar mu ma mai daɗi. Amma kaga fitar da tsiro na Allah ne. Iskar da muke shaƙa da ita ka fara misali, wallahi da ɗan adam na da iko akan wani iska ka ɓata mai rai, zai ce a hana wani iskar nan ta wata 6 gani. To amma Allah yana da tausayin bayi.
Na'am.
Ana zunubi sai ce ku bashi, watakila zai tuba.
Wayyo Allah na.
Dan adam ne zai yi laifi. Kamar yadda waccan matar da manzon Allah sallama ya ce dan nan yana tausayin tafiye da wannan. Allah ya ce wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfir Allah yajid Allah ghafuran rahima. Wanda ya aikata abun da Allah baya so ko ya zalunci kansa da abin da za a mai azaba na laifi, sa'an nan ya ce ya Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, saboda tausayin Allah sai ya ce na yafe wa bawana. Zai ma samu Ubangiji, yajid Allah, zai samu Ubangiji ghafuran, ya riga ya mai gafara ma dan shine mai gafara, rahiman shine mai rahama. Allah na rufe wa baya bawa asiri, ya yafe masa, ya tausaya masa saboda dalilin nan guda biyu. Ubangiji mai tausayi ne. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi ya gwada mana cewa duk wanda Allah ya bashi haƙuri, ya bashi tausayi, ya bashi arzikin duniya da lahira. Duk wanda Allah ya bashi haƙuri, ya bashi tausayi, ya bashi arzikin duniya da lahira. Shi yasa idan kaga mutum bai da haƙuri, to zai zauna a duniya ya takura, zai takura mutane kuma zai ta cututtuka masu yawa. Idan kuma mutum bai da tausayi, to duk haƙƙin duniya idan ya kama, bai sa haƙƙin Allah, bai sa haƙƙin da ya dace ba kai. Saboda ka zauna da mutum mara tausayi ba shi da amfani. Allah subhanahu wata'ala ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya koya mana wannan. Amma kafin in kai gabar da za a ba mutane dama,